Manzon Allah ya ce, ina wanda yake da damuwa na wata buƙata, ya yi addu'a ya yi, amma abin ya ci tara ba ta biya ba, to ga wani babban sirri. Sai mutum ya karanta ƙul huwallahu ƙafa 1000 da ƙwara ɗaya kacal bayan sallar subahi. Idan ka gama, sai ka roƙi buƙatanka a gurin Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in dai kai haka, to buƙatan nan komin girmanta ai ƙanƙanuwa ce a wurin Allah ko? To Allah zai biya wannan buƙatan. Hatta manya-manyan magabatanmu akwai waɗanda suka yi alfahari da wannan babban sirrin, irin su Shehu Ɗaifuru bin Isa Abu Yazidu Albasdami radiyallahu ta'ala anhu, da Shehu Junaidu Saliki, da Imam Ja'far Sadiq. Sun ce sun shiga halwan wannan sirri na kwana 40, kullum suna yin ta na kwana 40. To sun ce dukkanin abin da suka samu, sun samu ne ta dalilin wannan sirrin, in ji Annabi Muhammadu. Cikin littafin na Atil Bidayati wa Tausifun Nihayati, littafin Shehu Muhammad Al-Fadil, ɗan Shehu Mamai, shi kuma ɗan Shehu Ma'ul Ainai. Sirri ne babba, ko da a ce kai malami ne ana zuwa neman taimako a gurinka, to idan kai wannan sirrin lallai zaka nace mata, saboda sirri ne babba, komin girman damuwanka. Manzo Allah ya ce an riga an yi, amma ba fa daga injini ba, in ji manzo Allah. Sannan kuma dukkanin wanda ya gani ya taimaka ya yi sharing, ya yi liking, domin masoya Annabi kowa ya amfana da sirrin.